Jama'a, barkanmu da warhaka. Sunana Abubakar Maccido Muradun, ga kuma takaitattun labarin na Aminiya. Kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC na tsaka da wani taro a hedikwatar jam'iyyar da ke Abuja. Wasu matasa suka yi da suna barazana ga shugaban jam'iyyar na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu. Hakan kuwa ya faru ne sa'o'i kaɗan kafin cikar wa'adin da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta bawa jam'iyyun siyasa na miƙa mata sunayen 'yan takararta ga zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023. Ana zargin matasan sun fito ne daga jihar Kogi, inda suke zargin cewa ubangidansu ya ci zaɓe ɗan takarar majalisar wakilai, amma aka bawa wani wanda ba shi ba. Yunƙurin ƙarshe na masu faɗa aji a jam'iyyar PDP ya kai gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa ga zama mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Atiku Abubakar. Kusoshin jam'iyyar sun yi ittifaƙin cewa Okowa ya zama mataimakin Atiku ne a wani dogon zama da suka yi har zuwa safiyar Alhamis a nan birnin tarayya Abuja. Ɗaukar Okowa ya rusa yunƙurin gwamnan jihar Rivers, Barista Nyesom Wike, na zamewa Atiku Abubakar mataimakin shugaban ƙasa a babban zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023. Kotun Ƙoli ta soke dokar da ta haramtawa ɗalibai musulmai sanya hijabi a makarantar gwamnati a jihar Legas. Alƙalan kotun sun bayyana haramtawa ɗalibai musulmai 'yancin su na sanya hijabi a matsayin tauye haƙƙinsu na yin addini da tsare mutuncinsu a matsayinsu na 'yan adam da kuma walwalarsu, saɓanin kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999. Jihar Kano ta ƙara shiga matsanancin rashin wutar lantarki ƙasa da wata 2 bayan kamfanin rarraba wutar lantarki na KEDCO da ke samarwa jihohin Kano da Katsina da Jigawa da ya yi ƙarin kuɗin wutar lantarki da zumar samar da ita a wadace. A halin yanzu ƙaruwar matsalar ta durƙusar da kamfanoni da kasuwanci da kuma sana'o'in manya da ƙanana, musamman ma masu amfani da ita wannan wutar lantarki. Yanzu kuma sai abin da ya shafi labarin wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Anderlecht da ke ƙasar Belgium na zawarcin ɗan wasan Najeriya Abdulrazak Ishaq daga ƙungiyar Norrköping IFK ta ƙasar Sweden akan kuɗi Euro miliyan 4.5. Ishaq mai shekaru 20 da haihuwa ya fara wasa ne a ƙungiyar FC Porto da ke unguwar Hayin Banki kafin ya koma Unity FC Academy, duka a jihar ta Kaduna, kafin daga bisani ya tsallaka zuwa IFK Norrköping da ke Sweden. Jama'a kallon mu, iya labaran namu kenan. Sunana Abubakar Maccido Muradin.